Allah ya ce wallahi tallahi billahi za ku ji, za a jarrabe ku, wallahi tallahi billahi za a jarrabe ku a cikin dukiyoyinku da a cikin mutuncinku. Sunna ce ta Allah, duk yadda kai sai an jarrabe ka a dukiyarka da a mutuncinka. Za ka ji abin da baka so ka ji, za ka ga abin da baka so ka gani. Allah ya ce za ku ji wannan daga wajen waɗanda aka ba su scripture da waɗanda suke yi wa Allah shirka. Sai Allah ya ce in kun yi haƙuri kuka yi taƙawa, daman wannan babban al'amari ne, dole sai ya faru, ba ku yi nasara. Amma sai Allah ya ce ku zama masu haƙuri da bin dokokin Allah. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi a wani hadisi, riwaya na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 4969 yana cewa yushiku an tatada'a alaikumul umam kama tada al'akalatu ala qas'atiha, cewa nan kusa nan gaba al'ummomin duniya za su yi ta kawo muku hari da baƙaƙen magana da cutarwa da azabtarwa da ɓatanci da sharri da ƙazafi. Annabi ya ce yadda maciya abinci suke kawo akwashin abinci wa wasa, yadda ka san a ajiye gardawa 30 a ba su plate ɗin abinci ƙwaya ɗaya, yadda suke wawa na cin abinci, to haka za ku zama kaman wannan abincin a duniya. Kowa ya tashi ku zai tsokana, ku zai aibata, ku zai wa sharri, ku zai bata wa suna, ku za a cutar. Duk inda ka duba yanzu ake zuba bama-bamai, kashi 99 cikin 100 ƙasashen musulmai ake yi, kuma ba su suka kera ba, ba waɗanda suke kawo musu hari suka kera ba, su suka yi ba, bayarwa ake don ai ta kai muku hari. Duk inda kaga an yi ɓatanci wa addini, musulunci ake ɓatawa. Duk inda kaga an yi sharri, musulmai ake yi wa. Annabi ya ce za a yi ta kawo muku hari yadda manyunwata ke kai wa akwashin abinci wa wasu, haka za ku waye gari. Sahabbai suka ce manzon Allah, za a mana wannan saboda ba mu da yawa ne? Ya ce a'a, kuna da yawan gaske. Amma annabi ya ce za ku zama yawan ku kamar yawan karmami ne a cikin ruwa, yadda ruwa yake yawo da karmami haka za ku waye gari ku zama. Dalilin wannan ya ce Allah zai cire kwarjinin da kuke da shi a zukatan maƙiyanku, sannan kuma a zukatanku sai a sa muku rauni. Sahabbai suka ce meye wannan rauni? Ya ce tsabar son duniya da kuma tsoron mutuwa. Za ku waye gari duniya ita ce a gaba, a wajen neman duniya sai ka gagara bambance wane ne ba wane ne ba. Na biyu kuma ga tsabar tsoron mutuwa. Tsoron mutuwa kowa ya san ajali ne, idan ajali ya yi dole a tafi, idan bai yi ba, in duk duniya makiyanka ne ba za a rage maka sakan ɗaya a duniya ba. Kula ga wannan, abin da zai magance mana shine cire tsoron mutuwa a zuciya da kuma cire son duniya na haramun. Neman duniya na halal abun yabo ne, neman duniya a bisa ga tsarin da doka ta amince abun ayaba ne, amma neman duniya a sabon Allah wannan sharri ne da kuma bala'i ne.